A duk lokacin da ka ga wani bidiyo ko hoto ko wani abu na musamman da aka yi amfani da AI wajen haɗa shi, amma kuma baka san ya za ka yi ka haɗa irin wannan abun ba, kar ka samu damuwa. Domin shi AI ɗin shi ne abin da za ka yi amfani da shi wajen nemo hanyar da za ka yi amfani da ita wajen haɗa wannan abu. Na san za ku tambaye ni ta yaya. To yanzu ba sai mun yi dogon surutu ba, bari mu tashi mu je mu nemo wani hoto da ya burge mu wanda aka yi amfani da AI wajen haɗa shi, sai mu je mu ga yadda AI zai taimaka mana wurin samun prompt ɗin da za mu yi amfani da shi domin mu ma ya haɗa mana irin wannan hoton. Mu je mu gani.
Yanzu abu na farko da za mu fara yi shine za mu je mu nemo hoton da za mu yi amfani da shi, wanda shi ne ya burge mu, wanda an haɗa shi ne da AI, domin mu je mu ga yadda za mu nemi prompt ɗin da za mu yi amfani da shi wajen haɗa irinsa. Misali yanzu mu ƙaddara wannan hoton shi ne ya burge mu, muna so mu ma mu sa hotonmu domin AI ya mayar mana da shi irin wannan. Abin da za mu yi shi ne kawai yanzu kai tsaye sai mu je kan ChatGPT ɗinmu. In muka je kan ChatGPT ɗinmu sai mu ba shi prompt. Misali ga shi mun ce masa ina son turo muku hotona domin ku mayar min da shi irin wannan, amma ban san da wane irin prompt zan yi amfani ba. Ina so ku bani prompt ɗin da bayan na saka muku hotona za ku mayar da hoton nawa irin wannan siffar. Sai mu saka masa hoton, ga shi nan za mu je gallery ɗinmu mu ɗauko shi, ga shi nan. So yanzu muna tura shi, za mu jira mu ga, ga shi nan yanzu ya gama uploading. So yanzu za mu tura shi domin mu ga yadda zai taimake mu. Ga shi nan muna jira mu ga amsar ChatGPT. Ya ce mana na fahimta, wannan hoton da ka nuna AI generated cartoon 3D in animation style ne, irin Pixar Disney style. Idan kana son ka turo min hotonka a mayar maka da shi irin wannan style ɗin, ga irin prompt ɗin da za ka yi amfani da shi. Kun ga yanzu ba mu san irin yadda za mu haɗa irin wannan hoton ba. So amma ga shi yanzu AI ya taimake mu, ya ba mu prompt ɗin da da shi za mu yi masa amfani ya haɗa mana hoton. Yanzu abin da za mu yi shi ne mu copy wannan prompt ɗin. Misali mu copy shi, ga shi nan mun kwafa, cire wannan alamar maganar. Misali mun yi copy ɗin shi ko, to yanzu sai mu ƙara komawa wani sabon chat. Muka hau sabon chat sai mu ga mu sa mai hoto, mu sa mai prompt ɗin, mu ga ya za a iya mayar mana da shi wannan hoton. So yanzu mu je mu hau gallery ɗinmu mu nemo hoton da za mu yi amfani da shi domin mu haɗa irin wannan abu. Ga shi nan za mu je gallery ɗin namu mu nemo hoton. Misali mu yi amfani da wannan hoton nawa, sannan sai mu sa mai prompt ɗin da shi muke so. Ga shi nan da kanshi dama ya ba mu wannan prompt ɗin domin mu haɗa irin wancan hoton. Yanzu mu tura masa, sai mu jira tunda ChatGPT ɗin na free ne, ba shi da saurin haɗa hoto kamar na kuɗi. Sai mu jira shi mu ba shi ɗan mintuna kaɗan, ɗan lokaci ƙalilan yana haɗa mana domin mu ga sakamakon da zai ba mu. Yanzu ga shi ya gama haɗa mana. Kun ga hoton nawa, kun ga kayan jikina, kun ga the same kayan ne, sannan kuma ga shi nan kamannin sun ɗan yi kama da nawa, sannan ga hular nan ma irin tawa. Kun ga ya haɗa mana. Abin da nake so mu fahimta yanzu a nan shi ne, mun kwafo rubutun yadda ya ba mu, amma muna da damar canza wasu abubuwa wanda ba zai lalata mana prompt ɗin da ya ba mu ba. Misali mu karanta mu gani, ya ce mana "Convert this photo into a 3D Pixar style cartoon character." Muka tafi muka tafi muka tafi, ya ce mana "With smooth skin, big expressive eyes." Wannan idon ya yi girma da yawa. So idan ba ma son girman idon ya kai haka, za mu cire wannan big expressive eyes ɗin. Za mu cire big ɗin, sai zamanto zai bar idon madaidaici da kuma sauran abin da muke so. In ma muna son canjin background ko kala, duk a cikin prompt ɗin da ya ba mu za mu iya amfani da shi mu gyara wani abin da ba zai lalata prompt ɗin ba, kuma ya zamanto ya ba mu sakamako mai kyau. Kun ga da wannan hanyar mun yi amfani da AI, mun ba shi irin abin da muke so, ya ba mu irin prompt ɗin da muke buƙata mu yi amfani da shi wajen samun irin wancan result ɗin. Na san yanzu kowa ya fahimta.
Wannan misali ne kawai, ba sai iya hoto ba, dukkan wani abu da ake amfani da AI wajen haɗa shi, to za ka iya saka wa AI shi ta wannan hanyar da muka nuna muku domin AI ya baka irin prompt ɗin da za ka yi amfani da shi domin ya haɗa maka irinsa. Kun san dama mun gaya muku tun a baya, AI kurma ne, makaho ne, baya ji baya gani. Abin da yake ji yake gani ɗaya ne, Shine prompt. To shi ɗin za ka dinga amfani da shi ya baka irin prompt ɗin da za ka iya amfani da shi domin ya haɗa maka wasu abubuwa na musamman, kamar dai yadda muka gwada muka gani a yanzu. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana liking, sai ku danna mana sharing saboda ya isa zuwa mutane da dama. Idan kuma ku sababbi ne a wannan shafi namu mai albarka, ku tabbatar kun yi following ɗin mu a Facebook da TikTok.